Wannan duniyar da kake gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko.
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Waye sun gidan su Farida Nabil, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake ɗauko san Kamal zai kashe ni.
Ba da umarni Salisu Ma'azu.
Lantana. Ashe duk wannan kudirin da ake yi, kin ji wai ba hago ashe neman ta yake. To shi isan ya nace duk yadda aka yi. Ce ba shi isa man na kuɗin tumatiri na ba sa cika. Ba a kawo mun abin da ya kamata ya kawo mun cikin 'yan kwanakin nan. Ko mu tsara zarata. Ashe kin ji shi yake ɗiba duk abin da ya ɗiba cikin dukiyata sai ya tafi gidan tsara. Shi kuma tsara katon banza ya samu gurin ɗiba.
Shi kenan mai gida ba zai taɓa samun hanyar samun kuɗi ba sai lallai ta ƙarƙashin ka?
Yana da wata hanyar ne in banda ta? A ƙarƙashin wa aka san shi? A'a, a gurin wa ake samu? Kai kin ji. Ai bai da wata hanya in ba ta waje na ba. In ma yana da wata hanyar duk ba ni ne sila ba.
Haba mai gida, me yasa kai baka da yadda? Me yasa ruwan ka yayi maka yawa ne? Ni ban taɓa ganin marowaci irin ka ba wallahi. Tsabar wannan halin naka na rowa da baƙin cikin ka iyayenka suka rasu.
Kuma ke ma da baƙin cikin zaki mutu ba? Ba ma ke ba, duk wani mutumin da yake jin cewar wai ni a jikina zai samu, wallahi gara ma a je a fara haka kabarinsa, domin wallahi sai dai mutu da baƙin ciki, inda dai mutane zuciya ta mutu ba a da zuciyar nema, sai dai a ga jikin wani a zai a ce a je a nema a wurinsa ko a ce za a cire jikinsa, wallahi sai dai ku mutu da baƙin ciki in dai ni ne. Wallahi bari idawo.
Zan bincike shi idan na tabbatar da cewa dukiya ta yake ɗauka yake kaiwa gidan Tsalha, wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Ke hakke da ke wani mimi da bakin nan ƙarshen ta in na bincika na gano da hannunki a ciki, wallahi za ki sha mamaki. Allah.
To sai ka bari sai ka kama mu aiki kana sanar kai.
Ai ko zan kama, zan kama sosai. Wallahi zan kama. Wallahi zan kama sosai.
Ina dan baka. Talha. To sai mu ci gaba da gode wa Allah. Tun da aka kafa ɗan sintirin mu wannan makasar kaza ba a taɓa ɗaukewa ba a garin mu.
Wato baka san ma meye nasarar da aka samu. Garin mu yanzu ya koma da daddare yadda ka san rana. Amma na san ba gane me nake nufi ba.
Ban gane ba.
To abin da nake nufi shi langa wannan ludayi na duma ko na ƙarfe, idan ka ajiye gidanka ya kwana buɗe ba mai ɗauka.
Shi ne abin da Bature yake cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To da wasu ka faɗa kuma ka ce bature.
People Redemption Party.
Tsakaninka da Allah.
Gani Allah.
Yara.
Lokacin Aminu Kano, Allah gafarta masa.
Eh, kasa Aminu Kano lokacin yan NEPU jam'iyyar NEPU ba?
Eh. Ya mu ne samarin yan nihar lokacin.
Oh, kai ka.
Allah ya
Kaga daɗe. Ai ni kai yanzu daɗin da na ji da kaga dai ga ka a zaune ga liman haka za a yi ta zubo ƙara wani lokacin uku huɗu yanzu har 40 nan an kawo.
Ina
Amma da lafiya kalau. Ai wanda ba jin daɗi ne wallahi.
alhamdulillah wallahi tallahi. Ba abin da za mu ce sai godiya.
Shi ci gaba baya yiwuwa sai da haɗin kai.
Eh. Ba zai yi.
Duk ƙasar da ta ci gaba, duk ƙasar da ta ci gaba tana da 'yan bijilanti, su ne muke cewa 'yan sintiri a nan.
Ai wannan shine abin da ake buƙata, al'umma da tare da haɗa kai. Shi ka zama lafiya, zaman lafiya.
Ranka ya daɗe, tunda an ci sa'a akan barayi da masu zariyar dare.
Eh.
To kamata ya yi a ɗauki mummunan mataki akan waɗanda suke da taurin kai irin su matsoli.
Albishirinka goro. Irin waɗannan mutanen. Duk mutumin da wata bala'i ko ƴan fashi su turbuɗe ka ko su zo ko nan da ka suke yi muna ce za mu shiru.
Gaskiya ne ba gaskiya ba.
Eh.
Ai shugaban al'umma.
Ayo shugaban al'umma nan fa a kira bawan Allah na aka nuna masa Allah annabi. Kana ji ai.
A gaba na aka yi.
A to madalla.
Ranka ya daɗe, haƙunƙuni ima fa. Sai da na ji kamar kai samu nan ɗan sanda.
Ai
Ha?
ranka daɗe. Hannunka ba zai riƙe ka sai kai.
Wannan na yanke na yar. In dai matsoro ne na yar.
Mai gida, ka ga yarinya na tun ɗazu na aike ta har yanzu bata dawo ba?
Wato ni abin da nake so da ke, ba na son in ki dinga nuna gazawarki. Yarinyar su da ki dinga riƙarta a matsayin kamar ke kika haife ta. Kuma mun da abinki yanzu nan da kasuwa ai ke ma ki sa akwai tazara ko? To ni duk ba wannan ne ya fi damuna ba. Jiya na ɗan iskan mutumin nan matsolo. Ina magana akan magana auren Bahago da Lantana. Wai shi bai shirya ba, yaron nan ba yaron kirki ba ne, shi baya son auren nan, shi kaza kaza kaza, ta inda ya shiga wata ne yake fita.
Haba mai gida, kai kuma me ka ce masa?
Kin san abin da zan ga masa ai. Na ga masa ni ina nan akan bakana. Aure da yinsa da rashin yinsa duka na Allah ne. So da ka aure in Allah ya da sai an yi shi. Ba komai ne fa yasa ya kawo wannan magana, barki jin ga miki. Yaro yaron kirki ne. Kawai matsolancinsa baya so ya kashe kuɗi idan biki ya zo. Yaro ya ɗebi shekara da shekaru yana maka bauta. Ai ko jakin gidanka ne ka yanta shi. Balantana kuma auren nan fa yantawa ce fa. Inda ba auren shi a same shi?
Ai dole ya kashe kuɗi saboda ba ƙaramin aiki yaron nan ya masa ba.
Ki rabu da shi. Ai dole dole ne duk wayan amarya sai an sha manta don matsolancinsa sai an ci dukiyar ta shi. Wannan kawai shi ne. Sannan in ta dawo yanzu kar ma ki nuna mata wannan magana akwai ta dan zai iya mata hankali. Saboda ku ci gaba da haƙuri da ke.
Ke Kande, Kande. Ya na ga buhun shinkafan nan ya gefe kamar an diba ko?
Wai gani na shinkafar ta fi sati 2 da kawo ta. Kuma in ban da gari da muke ɗan ci da 'yan dabaru, ai da tunan shinkafar ta kare.
Ikon Allah. To, ai ban san ta kai haka ba. Ikon Allah. Wallahi ni ko sai na zaci ana dan ɗiba ne ana kaiwa can haka.
Ina ka kai? Oh, kana tunanin ina maka sata ma kenan mai gida ko?
A'a, haba kan dai. Wallahi ko so ɗaya ni ba na zarge ki. Ba kya ɗaukan komai. Ai kan dai, wallahi bari ki ji. Duk mata mai sata ai ba ta iya zama da ni ba. Wallahi ba zan taɓa ɗora miki zargin sata ba kan dai. Eh, kina ba ruwan ki ke in dai wannan ne wallahi. Allah ya miki albarka, ai ina sana wallahi.
Yanzu me za a dafa yau da daddare da za mu ci?
Wai kan da me yasa baki da hikima ne? Ba gidan biki zaki je ba ne ne? To ke ki je gidan bikin ki kasa ƙoƙarin da zaki cika cikin ki a gidan biki, sannan kuma kina sa ran ki tafi gidan biki sannan ki dawo gidanki dan rashin dubara ki ƙara ɗora tukunya? Haba, ba kandi. To ke inda wata ce ma ai da ƴan langakki zaki tafi. In kika ci kika cika cikin ki, ni kuma sai ki dan ɗibo min. Sai ki irin kaman zaki kai wa yara ɗin nan irin na baro yara ba girki ba su ci abinci ba. Kin gane haka ake yi. Samu wata langa ki tafi da ita don Allah.
To Allah ya sauke, Allah kiyashe ni da in je gidan bikin ebo maka abinci da ka ci duk arzikin da Allah ya maka, duk garin nan waye kai ka arziki. Amma tsabin matsolancin ka a cikin gidanka ma sai ka ka'ida abin da za a ci.
Haka zaki ce Kandi? To, na ji, Allah ya kiyaye. Ni dai kike mun arzikin ki ƙoƙari ki cika cikin ki. Samu ruwan ki sha, ni ko na je da kaina. Ina ga ragowar taso, akwai yar taso ina jin ta ishe ni.
Shi dai mutum Allah ya mishi arziki amma sai ya
In sai in sha ruwa. A dawo lafiya, dan Allah ki cika cikin ki sosai don Allah.
Lantana, har da wata hidima kuma yau haka?
Wallahi kaza ta ce ta kasa jiya sai aka yanka. Da na soya ta sai da adana ta nace babu wanda zan fito ya ci idan ba kai.
Ba ina ganin sai dai ki ci ke kaɗai, ki ci abinki kawai.
A'a kai dai mu ci tare, bismillah.
A ya haka?
Eh.
To shi kenan.
La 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 la. Ta. To Allah ya tona asirinka. Bahago!
Alhaji, barka zuwa.
Kai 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 kai. Yanzu kai dama ashe daga fara neman auren naka Bahago, ashe nan kake ɓada min da kuɗi? Ka je ka sayo mata kaza kun zo kun zauna a gefe guda kuna ci?
Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa ba haka ba ne.
Ka rufen baki, mutumin banza mutumin wani. Ni ka san rabona da cin kaza? To rabona da cin kaza idan ka san shekarar da aka yi mura tsuntsaye, tun wannan shekarar da aka yi mura tsuntsaye. Ko shi ma lokacin da ike ba saya nake ba, inda gidajen gonaki nake bi in na samo kan da min dabbi. Yanzu kai da kuɗi na kake ɗiba kana sayan wannan, kana sayo budurwa.
Wallahi Alhaji ba kuɗinka ba ne wallahi. Na tuna.
Wallahi ba kuɗinka ba ne, kaza ta ce ta kasa jiya fa shine aka yanka yanzu na fito mai da shi ya ci.
Kasawa kaza? Kaza? La akbar. Wai yau yarinya kice asara kika yi. Wai wai wai. Amma ku to ku ce kin kiwata ta ko? Ko Allah kiyaye ka. Allah kiyaye ka. Ke da zaki zo ki faki idan jama'a, kya zo bayin jama'a kina ci. Ki gasa a baki ki saka ƙarshen gado. Ye? Ki ci a baki. Allah ku mun nazarin da wannan kai kuri. Yawa. Yarinya to Allah ya kiyaye. Allah isa mun wata ta kasa sai ku yi mun magana. Wannan ya kusa da ku in ci saboda kan in gaba ne wani roƙe ni. Ko? Ku dan banna daga nan ku ci ku ci ku ci. Ina daga nan gefe. Saboda in ne gaba ni ma roƙe mun za.
Bari ku cinye fa.
To Alhaji.
In ba haka ba za a kunna wuta a gani mai rabo. Malam Bala, Malam Bala, Malam Bala, farin makwaci ta lafiya, lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah. Lafiya kalau. Ya, lafiya na ganka da sanyin safiya haka a ƙofar gidana?
To, mai gida Matsolo dole ce ta kawo haka. Wato, na shiga wani hali ne. Tun jiya ba abin da aka dafa a gidana. Na tashi tun jiya ko karfan fana babu aljihu.
To, na ji kamar ina jin na ji kaman ko ƙaran wanke-wanke ne ta katanga.
A'a, ba gidana ba. Domin gidan nawa iyalina ma da yara suna nema su shiga wani hali, babu komai a cikinsu. Shi yasa na yanke shawara tun da na buga na buga ban samu ba, sai na ga Allah ya sa ga ka. Bari in zo in same ka cikin arzikin da Allah ya maka. Ka taimaka min da tiyan masara ɗaya rak. In Allah ya sa na samu faraga sai in dama da ita. Shi yasa na zo gurin ka mai gida.
Tiyan masara? Wai, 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 wai. Kai. Tiyan masara, tiyan masara. To, to, to ni ban gagare ka ba, ka san sai dai ni irin lissafin na ba iri ɗaya ba ne da naku na sauran jama'a gari. Za a baka tiyan masara. Amma ni ana wa lissafin da gwangwani gwangwani za mu auna. Kuma kowanne gwangwani ɗaya in aka auna shi, kowanne gwangwani ɗaya za ka bani gwangwani uku. Idan ka yarda sai a ciki sai a yi.
Ko za ka juya min masara tiya ɗaya in taimaka iyalin na su ci, sai ka ce sai na ƙara maka wani abu a kai.
Ka yi haƙuri Allah, ni ina da sauran, ina da abubuwan da zan yi, in dai ba zai yiwu ba kawai shi kenan.
Tsaya, tsaya, tsaya mai gida, tsaya, ba ta kai ga haka ba. Shikenan, ba yadda zan yi, ba na bar iyali da yunwa ba, har sun fara kuka. A bani.
Ka yadda a baka?
A bani.
To kwana nawa za ka dawo da abin da aka baka?
To, a bani sati ɗaya. Rana ce Allah da sai in dawo da shi malam Matsolo.
Kwana 7?
A'a, a'a, mai gida, mai gida ba ka tafi ka banni ba.
Idan ka yadda za ka dawo da tiyan masara nan da kwana 3, in za ka ba dawo da bashin nan kwa cikin kwana 3 a baka. In baka yadda ba, to Allah ru'ana baka je ka taya, ka je ka tara wani.
A bani, insha Allah zan dawo da cikin kwana 3.
Bara a wurin maka, tiya ɗaya kake ko? In kuma tiya biyu kake so.
Ah, tiya ɗaya.
Ne ta iya ko? Bara.
Bara a kawo. Ai shi mun dole ka ce. Yanzu inda Allah ya ka inda a ce ban da shi ai da wani za ka je ka tona asirin ka.
Allah ha. Allah ha. Lafiya. Madalla. Ya lafiya. A lafiya. Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ina son ganin ka dawo. Eh, a dangane da batun auren wannan yaro na Bahago da yarinya ta.
To alhamdulillah za a zo din kenan, lokacin yayi. Abin ya zo.
A to ai ba za mu zo ba. Shi yaro ka san duk da Allah ya ce la tujasa su, to shi magana ta aure to fa akwai bincike.
Ji nake duk waɗannan bincike binciken duk ba an gama su ba ne tsaro.
Ba abin da ka sani. Yaro dai waje na yake ko? To ni na san waye shi. Yaron nan dai matsiyaci ne, gashi bai da hali kuma bai da komai. Ina gaya maka idan ka ba yaron nan ɗan, wallahi in dai kai ya tsila tana iya kama ta domin wallahi bai da
Aure da yinsa da rashin yinsa duk Allah ne. Idan an yi ciyarwa da shayar da fatarwa duk Allah ne. Don haka wannan magana an batta, aure za a yi shi.
Kai kana so ne
Ka sai da akuya ta dawo tana ci maka da ni.
Dala dala da ka dala.
Wai kai ana ga yaƙi kana ga.
Yo ina ƙurar take.
Kuna ce maka ga yanda halin yaron nan ke zan aka aure da ita in ya kasa ci da ita gurin wa za ta dawo?
Dala dala da ka dala.
A to yanzu na fahimta, na fahimta. Na fahimta mugunta kake so ka yi wa yarinya saboda ba kai ka haife ta ba. Saboda yar wanka ce baka ki ba ta fada duk tsandaurin za ta fada. Billahi allazi ka ji tsoron Allah.
Kar ka mun gorin haihuwa.
An maka gorin haihuwa.
Kar ka mun gorin haihuwa.
To in fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Ji da ke yarinya tun tana yayya take a guri na.
A banza tun da baka san darajar ta ba. In ka san darajar ta ka nema mata dausayi mana.
Dan Allah dan Annabi auren nan fa sai an yi shi. Allah ne zai yi shi. Duk abin da zaka kaje kai.
To ko yarinya ina gaya maka tana cikin bala'i.
Na gani.
Allahu akbar. Ba dai ka rabo da abin nan. Ya dan samu da tab amaran nan dole. Wala. Haka shi. Haba dalha kai! Haba dalha! Kuma ko wannan an yi mutumin ba. Yanzu saboda Allah kai ka ye ka buɗe amaran a gaba na dan kwakwai biyu ka saba ni ka shan banza kai. Wannan an yi sakare.
Kwantar da hankali ko ba haka ba, ki bi dukkanin maganganun da mahaifinki ya gaya miki. Ni na tabbata cewa wannan al'amari yanda suke kuma ba wanda ya isa ya hana cewa kasantuwar abin da zai faru ya faru, ko ba haka ba.
Na san da haka. Amma idan ka san irin maganganun da mai gidanka ya gaya mahaifina, kai kanka hankalinka sai ya tashi.
Wannan ba wani abu ne, ba wata magana da zai zo ifurta wadda za ta girgiza ni ko kuma ta sake min gwiwa akan al'amarin aurenki. Matan mutum kabarinsa, idan Allah ya za a auren nan ba wanda ya isa a duniyan nan mahaluki ya isa ya hana. Arziki fa na Allah ne, ko ba ka ba, shi yake arzikawa kuma shi yake talautawa. Rabo za mu fitar da shi, mu ci gaba da gaya wa Allah muna miƙa masa buƙatunmu, shi mai ji ne kuma baya bacci. Na tabbata kuma zai share mana hawaye.
Haka ne. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da ya zama alkhairi.
Amin. Abin da nake so ki ji, kan ma ki sa wani damuwa a ranki. Dama zuwa nan yanzu da lallashi ki kwantar da hankalinki, zan koma.
Shikenan.
Yawwa, sai an jima.
Sai an jima.
Waye ne?
A fito ka gaji mana. Mamula. Ni na ga hakan bacci kuke.
Solo.
Ku shafuran mutane ku ce za ku yi kwance?
Lafiya ka zo mun gida haka da sassafe?
Alkawari kaya ne. Yau ne muka cika alkawarin tiya ɗaya ta da ka ansa za ka bani. Amma bala kwa shafuran mutane ku ce za ku yi kwance?
Haba malam Matsolo. Kan me za ka zo min gida haka da sassafe?
Alkawari ai kaya ne, alkawarin da muka yi da kai ne na zo karɓa. Tiya ta da ka ansa ta masara. Ba yau ka ce za ka biya ni ba ne ni?
Inna lillahi.
Haɗa min tiyan masara ta.
Malam Matsolo. Dan na aritiyar masarar ka ɗaya. Shi ne za ka shigo min gida da sassafe ka zo min? Abin ma ya wuce ka tsaya ƙofar gida sai ka shigo shiga fa inda nake tare da iyalina. Akan tiya masara ɗaya.
To ku shafuran mutane ku ce za ku yi kwance? Ai ba zai yiwu ba wallahi. Ka ɗauko min tiyan masara ta muru dan ne? Ai ba dan ba ne alaji.
Haba Malam Matsolo. Yau ne fa shine cikar kwana na ukun da na karɓa abin nan da muke alƙawari. Yaushe garin ya waye? Ka bari idan Allah ya kai mu yamma zan je kasuwa. In Allah da idan na dawo kasuwa da yamma ka zo ka karɓa abinka.
Kasuwa. Ruwa za ka je tsini na a kasuwa. Mutumin da jarinsa ya kare mai zai je a kasuwa. Maular? Maula?
Ai in Allah ya da na fi ƙarfin maula.
Kuma maula tana da tabbas ne?
Ni ba makaho ba ne, ba kuma kuturu ba ne, sannan ba cargallawa nake ba, ba gurgu ba ne ni. Da lafiya ta daram a gurin Allah nake nema. Zan jin amfani da ƙarfina da lafiyata da kuma ƙafata da bana cargallata in samu abin da zan samu.
Dan dai na baka ka riga ka karɓa shi zan ga magana ko? To shikenan. Ka je ka dawo.
Ai ni ma da ban karɓa ɗin.
Ka je ka dawo. Ni kuma nan za ka same ni ƙofar gidan naka ina jiran ka.
In Allah ya yarda zan baka, ka je yi haƙuri, na san ka bani ɗin. A yi haƙuri, haƙurin kwana 3 dai da ka yi.
Zuwa yamma sai a baka a baka.
Zan dawo, zan dawo. Eh, zan dawo.
Allah wadaran naka ya lalace. Allah ya raba mu da irin wannan matsiyatan masu kuɗin mu. Makotaka da kai malam Matsolo ko annoba. Me amfanin makotaka da kai? Za ku iya taimaka wa mutane ba. Wanda kaddara me zai kai ni in ari wani abu daga gurinka?
Da'iman abadan ala habibika khairul khalqi kull. Salamu alaikum. Allah ya sa in an fito daga da ko babbakakken wannan. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Ko an zo da irin ƙirjin ko an zo da ranka daɗe, ranka daɗe.
Ah.
Sa'a dai, sa'a dai.
Dan baka, dan baka, dan baka. Dan baka, dan baka.
Ai ina tahowa na ce to tunda Allah ya sa aka yi mun wannan hular aka bani ita na saka, na ce to in zan zo gidanka kullum sai na yi sanarwa.
Eh. Eh.
Ai ishiriniya na taho ina yi.
Wannan gaskiya ne, dan baka ku ne kunnen fada.
Allah sarki.
Da an gan ku an ga sako daga fada gurin mai gari.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ni ne nan.
Eh.
To dama lafiya ce ta ka haka.
Eh.
Mai gari ne ce in zo in same ka in gaya ma.
To Allah sa alheri.
Ina masallacinmu da muke sallah.
Eh.
Da gari iwaye muna iya fitowa daga gida sai iga masallaci gaban katanga zubi. To ina ya Allah babu ya Allah muka yi zauna muka duba aka duba mai gari ita to sha'anin aikin lada na masallaci sadakatul jariya ce.
Subhanallah.
Idan kai har ka koma ga Allah iya nan iya ta bibiyar ka, iya ta bibiyar ka, iya ta bibiyar ka.
Wannan gaskiya ne. In ka zuba a nan za ka kwasa a can.
Ka kwasa a can.
Wannan gaskiya ne.
Idan zuba a nan ibiyu kwasa a can.
Eh.
To shine na ce ba in zo in same ka abinda Allah ya hore.
Eh.
Ita sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan.
Na'am.
Kai ma ka kana ka taimakon in je in zube masa a gabansa a haɗa a ga wannan.
Ina ɗan baka.
Gani nan a tsaye.
Wannan ai abu ne na aikin lada.
Wannan gaskiya ne.
Kuma abu ne mai mahimmanci.
Eh, wannan gaskiya ne wallahi.
Eh, don haka dole ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh wallahi.
Zan ba da nawa gudunmawar.
Ai tun a firamaren ƙauye idan education God, idan education people.
Eh. Eh, baka manta.
Kuma going to anywhere. Tab alƙur'an ba ka da ilimin addini, ilimin sanin Ubangiji, ba ka da ilimin jama'a.
Eh. To ga wannan. Eh. Sai ka bani canji.
Ai mu ka san da ke ya Allah ya sa ina da wadatar zuci gashi sai ka haɗa da nakan ka ƙara ai ce fa ne a kai mata a ɗan ta da muka miki ko maɗa ta miki.
A'a, ɗan baka ban gane ba.
To ya kai a zo ni ti neman duk in zub da wannan maganganun a gaban ka ka ɗau 200 ka rinka ma harin canja, ni ba an ƙara ma. Ka san ni alhamdulillah.
To abun bai kai ga haka ba, gashi. Gashi, ai abu ne aikin Allah ne.
Eh,
Eh, gashi to shikenan. Na gode ɗan baka.
wanda dai ba a rina, wanda dai ba a rina wala ba zan karɓa ba.
Eh. Eh, na gode ɗan baka.
Eh to na gode.
Eh.
Sai ka zo.
To madalla, ai mun gaisuwa gurin mai garin.
Yawa eh insha Allah zai ji.
Eh, madalla, madalla.
Yawa. Eh.
Duk wanda na ya ƙara ganin ya taɓa mun fentin gidan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a a'a a'a, Allahu akbar. Dan baka ku ne fada. Dan baka ku ne fada.
Na. Lafiya kake ta haka sai ka
Fentin ne wato yara ne. Ina da almajirai ne sai ka ga yaro ya zo ya jingina ciki. In suka samu tuwo ba su da gurin za su iya kunna. Sai nan.
kai matsolo almajirai ai su zaɓi da katangar ka albarka ce.
Dan baka ku ne fada. To su goge mun fentin kuma da nan zuwa lazim zo da kai. Me yasa kake haka ne?
Matsolo kar fa ka manta matsolo almajirai fa su ne hasken duniya fa.
Almajiri ne hasken duniya? A lalle baka sani, lalle kana cikin duhu. Almajiri?
To duk inda ilimi ike ina duhu.
A baka.
Ilimi shine hasken duniya.
A to, inda almajiri ne hasken duniya, kai wani kai rabu da ni ba.
So kake sai masu kuɗi?
A to kai ma ka san hasken duniya ne.
Allah zargi to ni dai ba nan ba.
Yawwa.
Sako ne aka aiko ni in kawo ma.
Allahu akbar. Yana an ƙara kawo zaka an zaka fada ne?
Ban gane an ka zaka ba.
Kai Allah dan annabi ka tabbata an aje ka suna yanzu.
Kai wai me yasa kullun sai dai kai a shigar ma kai baka so ka fitar?
To asara ta daɗi ne. Ai asara ko ta miyan bacci ce ba da daɗi.
To ba wannan ce ta kani ba. Magana ake yi masallacin da ake sallah babban masallaci. Katangarsa ta gaba daidai inda ake tsayawa a kalla a yi sallar ta zube.
Wanne masallaci ne?
Babban masallaci.
Babban masallaci.
Shi ne ake haɗa taimako, muke son ko 10,000 ko 20 ko haɗari ma dai abin da ya samu daga gare ka.
Ai ni ina ganin dan maka ina ga saƙon nan ba nawa ba ne.
Matsolo, ka ji tsoron Allah.
To ni yaushe rabuwa da in sallah a wannan masallacin? Ai na manta.
Aikin lada izo maka ka rinka ƙoƙari kana zame masa.
Ni fa saboda haka ban ma shiga cikin ku balanta ne wani abin yabi.
Ka ji tsoron Allah fa. Wannan fa aiki ne na lada fa ake so ka yi shi.
To wanda suke sallah a ciki su gyara shi ma.
Ba za ka iya sa sadakatin jariya ba. Kai yanzu ba za ka iya sadaukar da dukiyar
da matata da nake yi, kai ka san wa'azi? Kai ka san tsoron ka ka san wa'azi? Ko wa'azi ya ce ku tafi cikin ƙazanta? Na ce wa'azi ya ce ku sa riga cikin ƙazanta?
Yo ai kwanda ni da kai. Kwanda ni da kai. Ni iya nan ne. Da iya ma da ka gani iya nan ne ko ka ga fuska ta haka. Kai ko ana shiga ciki sai abin da aka tarar. Ni ba ni ne ka zo man ba.
Ayo ka je ka gaya ma wanda ka zo man ne masa haka haka.
A'a, me garin kake zagi?
Ayo kowaye shi.
Allah ta wake ka wallahi ina da sarauta da ne azumi 61. Mata kun ba hagon sanin kurna tsohon dan dan ba ne ni.
Ba ku da ko sisi da kai har mai gidan.
Allah ta wake ka wallahi da na mata kun ba hagon sanin kurna wallahi.
Wanda ma
ta kun ba hagon sanin kurna.
Sallah sallah nake a masallaci.
Irin wannan abincin zuku-zuku har da nama.
Wallahi.
Mun ce ban ba su labari ba. Jiya da na je gidan su Kandi, abinda na gani ya ban mamaki.
Allah.
Ina magana. Matan nan, bari dai mu gama cin abincin nan da zan ba ki labarin sosai. Wa alaikum salam. San da zuwa. San da zuwa.
Da me zan gani maka?
Mai gida me haka?
Kade?
Haba mai gida. Wannan wani irin abin kunya ne.
Ina kika samu abinci haɗa nama zuƙu-zuƙu haka? Eh? Kandi? Yanzu abin da ake ɗiba kenan sai kuma ya kundin uba sai a zo a saki baki an ga daɗi ko? Kwafar ubanki. Ba gidan nan. Ba gidan nan ya ban sai an ko kai ɗan. Kai kai kake gaban ɗaki zo ki fita. Zo ki fita. Zo ki fita.
Mai gida.
Fita. Ya kundin.
Gaskiya mai gida na gaji da wannan abin kunya da kake, gaskiya na gaji da shi. Wannan ai abin kunya ne, kunya da ni kake fa a gaban ƙawaye na fa.
Kunya na kunyan rogo, bari in gaya miki. Duk baƙon kirki kawowa yake yi, ba wai shi izo ici ba.
To ina ka taɓa ganin bako ya kawo masu gida abinci? Wannan halin tsiya ne, ba na arziki kwata-kwata a cikin wannan. Haba malam.
To yanzu ke saboda Allah da Annabi kan da ina kika samu abinci haka dan kin kushi dan dintsin sai shiga daki da ita.
Ai sai ka je ka ci.
Allah ne miki albarka. Inda Allah ya saka alheri. Kai kan da kin kyauta. Amala ka dawo? Ai san da zuwa. Ayyo Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ka dawo ko?
Malam Matsolo.
Ai barka da zuwa.
Ina gajiya.
Daga galabani bani tiya masa da ba da
Malam Matsolo mu gaisa mana ko guduwa zan yi?
A ni ai ba gaisuwa ta kawo ni ba. Magana ce ta alƙawari, kaya ne ka ɗauko tiyan masara ta ka bani don Allah da Allah. Ina da sauran guraren da aka karɓi dukiyata. Zan bi su. Ka bani nan gurin ina tafi. Na zo da safe ka ce zaka je kasuwa ka dawo. Yanzu sannan ku Allah ba ni kaji.
To da ka zo ka zauna nan ni nace ka zauna? Ba ya ce maka ka je in na je na dawo zan kawo maka abinka ba?
Mahaukaci ne ni? Ka da Allah ka bani zaka bani kaji don Allah ne.
Malam Matsolo. Magana ta gaskiya kake so in gaya maka? Inda ka ganni nan na tafi Allah bai koran ba.
Saboda haka ba wai surutu ko na abin nan ba, idan ƙasar nan zaka tara a kaina sai dai fa ka tara su su ba abin da zan iya baka.
Zan yi ban ci mutuncinka akan kuɗi na billahi kai a zo ka ai kai.
Wai me ka zo cikin
Ka san matsolo kuwa? Ka san matsolo?
Kai ka san ni ba ka san Malam Bala? Ban ce fa ba zan biya ka ba Malam Matsolo, amma Allah bai horan ba, ran da duk Allah i hore mun zan biya ka abin.
Idan duk Afirka danginka ne sai ka bani kai.
Kaga ka zaka bata min da ni da Allah.
Idan duk Afirka
Muje fita fita malam.
Ni ne zuciyata? To wallahi ni ce haka. To shikenan, to zaka ji kira. Zaka ji kira. Tunda ka ji mutunci na zaka ji kira.
Ya cin fansa mu.
Zaka ji kira.
Haka ake ci ake bashi? Ba kai ba wallahi.